وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 14 a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasar Minhajul Qasidin na Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala. Muna fasali fi adabil mu'asharati wan nazari fi ma ala zawji wa fi ma ala zawjati. Adab ne na mu'ashara. In an ce mu'ashara, zamantakewa ta tsakanin ma'aurata, miji da mata, da kuma dai iyali ma gaba ɗaya. Mun fara har mun je al'ashir ko? Ok, akwai al'awwal, akwai al-thani, akwai al-thalith, akwai al'ashir. Al'ashir, malam ya ce fi adabil jima', ladabi na kusancewa na kusantar juna. Malam ya ce yustahabbul bada'atu bitasmiyati, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Ibn Abbas: bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Yana cikin laduba na kusantar juna alinhirafu anil qiblati, kada mutum ya zo ya kafa gadansa yana kallon alƙibla. Wa an yataghatta huwa wa ahluhu bi thawbin, kada mutum ya tsirara gaba ɗaya, inda hali mutum ya zama ya lulluɓa, shine taghatta, shi da ahlinsa. Wa an la yakuna mutajarridina, shine dai tsirara ɗin, ba komai, kada ya zama ba komai a jiki, saboda ko ba komai ai akwai mala'iku a ɗakin. Wa an yabda'a bil mula'abati wad dammi wat taqbil, wannan suna cikin adab, wasa da runguma da kuma sumbanta. Wa min al ulama'i man istahabba al jima'a yawm al jum'ati, wasu malamai sun yi ijtihadi suna kwadaitar da kusanta ranar juma'a. Thumma idza qada watarahu falyatamahhal litaqdi wataraha. Idan shi namiji ya kammala buƙatar, shine watar, to yayi jinkiri har sai abokiyar tarayyarsa ita ma ta kammala nata watar ɗin, biyan buƙata da sha'awa. Fa inna inzalaha rubbama ta'akhkhara, galiban mace tana jinkirtan namiji, namiji yakan riga ta, da haka gaggawa ta kaucewar namiji yana cutar da matan. Wannan duk yana cikin adab da maza ya kamata su kula da shi. Wa min al'adabi an tabbatar wajen baya yi. Wa min al'adabi, yawa, wa min al'adabi an ta'azzara alha'idu bi izarin min hiqwaiha. Mai al'ada ana so ta yi izari, shine an ta'azzar, ta ɗaura izari, ta ɗaura kwarjalle a lokacin da wato take cikin jinin al'ada. Kada a yi mu'amalar wato babu wani abu tunda akwai jini yana zuba. Ladabi ne a shari'a. Min hiqwaiha, daga maɗaurin lawurji, ƙugu kenan, hiqaw, ila ma bainar rukbati, duka wannan za ta yi ta'azzuri.
Har zuwa gwiwa, idza arada listimta'a biha, shi mijin kenan. Tunda ya halatta, na Aisha take cewa manzon Allah yastamti'u biha, yana jin daɗi da ita a lokacin da take cikin al'ada, amma ba da ta'azzur, bayan ta sanya izar. Wala yajuzu wat'uha fil haidi, ba a kusantar mace a alhaila, wala fi duburi, ko ta baya ta dubura. Wa man arada an yujami'a marratan thaniyatan falyaksil farjahu wa yatawadda. Hada min al-adab, yaksil farjahu wa yatawadda. Amma wannan wudu din wudu ne khafif, wudu marra marra. Wa min al-adabi kuma alla yahlika sha'rahu, bayan yayi alwala ya yi tsarki kuma ya sake alwala. Kuma in akwai gashi a jikinsa kar ya aske ko cire farce, ba a son yi tsakanin jima'i da jima'i. Wala yuqallim azfarahu wala yukhrij daman, kar ya fitar da jini kuma a jikinsa a lokacin, ko saboda cire wata fata ko yanka jiki. Wa huwa junub, alhali yana janaba. Wa amma al'azalu fa huwa mubahun ma al-karaha. Azalu, malam ya ce halal ne amma ba a so ayi, ala khilafin bainal ulama. Alhadi ashar fi adabil wilada. Ya gama adabul jima', to sai kuma adabul wilada ta haihuwa. Wa hiya sitta. Na farko, Allah yuksira farahahu bizakari wa huznuhu bil unsa. Wannan harka ce ta haihuwa, kada mutum ya yawaita nuna farin cikinsa an haifa masa namiji, amma idan an haifa masa mace kuma ya nuna baƙin ciki da yawa. Wannan rashin ladabi ne wa Allah. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadussu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Da haka kada ayi haka, ba daidai ba ne, kuskure ne. Wa innahu la yadri fi ayyihim alkhair. الإنسان لا يدري في الذكر الخير أو في أنثى الخير. فإذا رزقت بمولود فالمطلوب منك أن تحمد الله وتقول الحمد لله وتوكل على الله وتستمر، لا تكثر حزنك في الأنثى، وكذلك لا تكثر الفرح في الذكر إذا أنجب لك الذكر. فإن فعلت ذلك فإنما يدل على أنك تقتضي بأهل الجاهلية. Da haka namiji ko mace ba wanda ya san wanne ne ya fi alheri a ciki. To me za ka yi wani yawaita farin ciki saboda an haifa ma ɗa namiji? Idan an haifa maka mace baka ma faɗa kwata-kwata an yi haihuwar, akwai wanda ko faɗa ma ba a kai ba wani abu da Allah mace ce aka haifa. Subhanallah, jahilci. Kuma wannan fa ɗaliban ilimi suna yi, suna yaƙan matansu saboda sun haifa musu mata, wasu daga cikinsu. Asani an yu'adhdhina fi udhuni al-mawludi hina yuladu. Ana so a yi kiran sallah a kunnen abin da aka haifa lokacin da aka haife shi. Kunnen dama ne ake kira, an gane? Kunnen dama ne ake kira, amma nan shi bai bayani ba. Athalis an yusammihi isman hasanan, ya sa masa suna mai kyau. Uban yana cikin hakkin ɗa akan uban shi ya sa masa suna. Duk uban da ya haifi ɗa har ɗan ya girma aka tambaye shi mai sunanka ya ce bai sani ba, babansa bai sa mai ba, to ya shiga hakkinsa. Kenan ana iya samun hakkin ɗan ƙaramin yaro akan babba. Wa fi afradi Muslim, ya zo cikin Sahih Muslim, hadisan da ya ruwaito ɗaiɗaiku. Inna ahabba asma'akum ila Allah azza wa jalla Abdullahi wa Abdurrahman. Wannan shawara ake baka.
In za ka sa suna a cikin 'ya'yanka ka sa Abdurrahman, Abdullah. Wannan hadisin yana nan cikin Sahih Muslim, riwayar Ibn Umar. Khairul asma'i ma ubbida, khairul asma'i ma ubbida: Abdurrahman, Abdul Malik, Abdul Aziz, Abdul Mu'min, Abdul Rahim, Abdul Qadir, Abdul Fattah, Abdul Wahid, Abdul Samad, Abdul A'la, Abdul Hayy, Abdul. هذه الأسماء أسماء طيبة وهي من خير الأسماء. ومن كان له اسم مكروه استحب تبديله. Duk wanda aka sa mai sunan banza wanda ba a so ya an so ya canja. Kamar wanda aka sa mata shaitana, an gane? Yawa, ko wanda aka sa masa wani suna mara kyau ya halatta ya canja. Faqad ghayyara annabi sallallahu alaihi wasallam asma jama'a. Annabi ya canja sunan mutane da yawa. Wani an sa mai suna Huzn. Kai me sunan ka? Yace bakin ciki, Huzn. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Annabi ya canja masa suna. Wa qad kariha min al-asma'i Aflah, Nafi', ya nisance su, ma'ana akwai yabon kai a ciki ko tsarkake kai a ciki, shine kawai. Li'annahu yaqulu athamma ahuwa thamma ahuwa sammata fa yuqalu la. Akan ce to haka din yana nan akwai shi, sai a ce a'a. Yanzu an ce baraka, sai aka ce baraka yana nan, sai aka ce babu albarka baya nan. To kaga ai an kore abun babu. Nafi mai amfani, sai aka ce yana nan, ko kuma aka bincika a halinsa akwai amfanin, babu. To kada babun ta bi shi. Fa yuqalu la. Arabi al-aqiqatu an zakari shatani wa anil unsa shatun. Yana cikin ladabin haihuwa ai aqiqa, suna dabba da ake yankawa ita ce aqiqa. In namiji ne tumaki guda biyu, dabbobi biyu, in mace ce ƙwaya ɗaya, haka annabi ya tsara. Alkhamis an yuhannikahu bi tamratin aw halawa, ya masa tahnik. Tahnik shine a samu ɗanyen dabino gauɗe mai ɗan zaƙin nan a tattauna shi ya laushi, ruwan miyau ɗin, ruwan yawun baban jikar, sai a tsiyaya a bakin yaron, ko a tsakaro da hannu a ɗebo ruwan yawun zaƙin dibinan ko halawan wani abu mai zaƙi sai a saka. Wannan ana so abu na farko ya zama abin da zai shiga bakin ɗa ko ɗiya ya zama yawun uban shi ne. Kun gane? Wani abu dai na duniya banda nonon uwarsa da zai fara shiga bakinsa shine yawun baban, shine amfanin tahnik. Ala khilafin bainal ulama, wasu malamai suna da ra'ayin cewa shi tahnikin nan ya shafi annabi ne kawai, saboda shine ake da garantin albarka a bakinsa, ake da garantin me albarka a bakinsa sallallahu alaihi wa sallama. Ni da kai babu. Wasu ka ce eh haka ne, amma dai duk ɗakan ai ya yadda bakin ubansa akwai albarka. Eh, je ka ofis ka ɗauko ruwa a cikin na sha guda uku aka ruwan sha a firij. Na'am, wani uban ko?
Eh, irin 'yan giyan nan da suke haifar 'ya'ya.
Gaskiya ne wannan.
Ba fa addu'a aka ce.
Wai cewa yake uban da ɗan giya ne, ana wani tsammanin albarka a yawunsa da zai sa a bakin ɗan jaririnsa? Na'am?
Gaskiya ne. Kuma ɗan giya baya ambatan Allah? Eh, gaskiya ne, yana ambatan Allah. Wato ya shiga cikin wazakirin Allah kasiran kenan. Na'am?
Cinyoyin bakin ai ƙara ƙauna zai yake, ba wai su zuba ko saboda albarka.
Ya ƙaunaci ɗan giya?
A in kamar a ai.
To wannan dai shine, amma shi dai Imam Ibn Qudama yana gaya mana abin da uba ya kamata yi wa ɗansa idan an masa haihuwa. Tahnik. As-sadis al-khitan, kaciya. Yayi akwai bayanan nan duka a cikin littafin Ibn al-Qayyim Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Littafin yana da kyau wallahi, da ɗalibin ilimi zai ƙoƙari ya sa wa kansa karance shi. Da yawa hukunce-hukunce, akwai ilimi da yawa a ciki wallahi. In kuma za a samu lokaci wata ran mu sa shi mu karanta shi dukansu. Bai da yawa sosai, akwai ilimi a ciki. Tuhfatul Maulud al-Mawdud bi Ahkamil Maulud. Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. الثاني عشر مما يتعلق بالزواج والطلاق, sai kuma abin da yake alaka da aure da saki. Wa huwa abghadul mubahati ila Allah azza wa jalla, fa yukrahu lirrajuli an yufaji bihi almar'a min ghairi dhanbin. Magana akan saki yana cikin abubuwan da ana fushi da su, halal ne amma Allah baya so. Dan haka ba a so namiji ya rinka mufaja'a ba aune, unexpected, na aika saki ga matarsa ba tare da laifi ba. Haka kurum, tashi na sallame ki, don Allah ka yi haƙuri, ki tafi, na ce na sake ki, Alhaji, don Allah ka yi haƙuri, ba a so. Akwai mazan da suna wannan haka kurin, ka san me ya gaji da ita. Yanzu mata haƙuri suke bayarwa da yawansu. In dai ta ji za a sake ta, to za ta yi ta ba da haƙuri. Saboda me? Zaman gidan bai da daɗi. Iyayen ba sa son 'ya'yan su zauna a gidan, su ma 'ya'yan ba sa so su zauna a gidan. Da haka kada namiji ya gaggauta mufaja'ar saki bi ghairi dhanbin. Amma eh ka dalla ka buɗe fridge, gashi a cikin fridge kana da ya rage, ba tare da laifi ba. To sannan kuma wala yajuzu lil mar'ati an tulji'ahu ila talaqiha. Bai halatta ga mace ba ta karkatar da miji ta sa dole ma sai ya sake ta. Kar ta sa shi dole, kar ta yi abin da dole ma sai ya sake ta. Ta matsanta maka, ta yi maka mu'amala mara kyau, yana zan fa sake ki, wannan abin ya ishe ni haka, abin da kike bana jin daɗi. Kar ta yi. Amma matan yanzu ba su da kirki. Zai fita ya ce in kika kuskura, in kika kuskura kika bar gidan nan, in kika fita daga gidan nan a maimakon aurenki, yana ɗaga ƙafa za ta fita. In kika je gidanku zan sallame ki, in kika fita ba hijabi kin saku. Matata ba ta fita ba hijabi, wallahi yana fita za ta fita ba hijabi. Da haka muke gaya mutane a matan yau, kar ka kuskura ka rinka kafa mata sharaɗi da saki. In Allah ya soya da sai ta yi. Matuƙar baka shirya yin sakin nan ba, to zaka ji kunya. Dan zaka ce kar ta yi, in ta yi ta saku, kuma wallahi sai ta yi. Wato wani abin da na experience na lura da shi, yawanci irin wannan maza suke yi, amma su daga baya suke neman uzurori a azar wanda za a nuna musu sakin bai yi ba. Ita ba ita za ta je tana faɗan haka ba. Kaga ya ce in ta yadda ta fita ta saku, da haka da ta fita shikenan za ta dawo, ko dai ta haɗa kayanta ko kuma ta yi zamanta ta yi ƙememe, sai wata ran ta ce ba ka ce na saku ba.
To ya baka sallame ni ba? Ita ma take tunatar da shi. Eh, zan tambayi malamai hukuncin Allah a kai. Shirmen banza. Matsoraci kawai. Tun da ka ce in ta fita ta saku, ya kamata in ta dawo ka tabbatar mata ta sakunta. Amma wallahi malam, namijin shine zai zo yana ta maka fatawa. To ga dai abin da ya faru, ni dai Allah ya sani tsoratar da ita na yi, kuma na ga kuma dai bata tsoratan ba. Ta raina ka. To matan wannan zamani ba a musu wannan. Fa'iza arada talaqa falyura'i fihi arba'ata ashiya. To duk wanda zai saki mace to ya lura da abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, an yi tallika fi tuhurin lam yusibha fihi. Namiji ya saki mace tana cikin tsarkin da bai kusance ta ba. Abinda ake nufi, idan ta yi al'ada, ta yi wanka, kaga yanzu tana cikin tsarki, to kada a kusance ta sai a sake ta. Ba a so a saki mace wato an sadu da ita kuma a sake ta. To ai ba a sani ba lokacin da aka sake ta ko akwai ciki, saboda kada a tsawaita mata idda ne. Shi yasa ya fassara maka li'alla tatula alaiha iddatu, saboda kada idda ya tsawaita a gare ta. Kamar ya idda ya tsawaita a gare ta, ka auro ta duka duka watan ta 2 a gida, ka zo ka mata saki ba tana cikin tsarki ba. Abin da ake nufi, ba a sani ba ko tana ciki ko ba ta da ciki, sai bayan ta koma aka aiko ma ai tana da cikin wata 1 da rabi, kuma ba za ta haihu ba sai bayan wata nawa? 9 ko bayan wata 8. Ba a so namiji ya yi wa mace sakin da zai tsawaita mata idda, amma ba wai haramun ne a sake mace tana da ciki ba, kamar yadda wasu suke bayani. Wannan kuskure ne. Ba inda aka ce dan mace mai ciki ne bara a sake ta ba. To in tana cikin wata 7 za a iya sakinta, da ta yi wata 8 9 ta gama idda ta haihu. Za a iya sakin mace tana da idda, tana da saki ciki. Na ɗaya kenan. Shi yasa da Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana al'ada, sai annabi ya ce murhu falyuraji'aha, ka mayar she mai da, ka umarce shi mai da ita. Idan ta yi haila ta yi tsarki, to kar ya kusance ta sai ya sake ta. To shine ka'idar yau mazaje da yawa ba su ma iya sake mata ba. Kawai saki ba za ka san wannan ba sai in ana baka fatawa akan sakin aure. Yawanci in za ka tambaye su yaushe ka sake ta, yaushe da yawa ma akwai mazan da ba su san ma yaushe matar suke al'ada ba. Tana al'ada ba ta yi bai sani ba, ta yi tsarki bai sani ba. Kawai in dai ran ya ɓaci ne sai a sake ta kawai. To gaskiya nan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuna ganewa? Li'alla tatula alaiha al'idda. Athani, abu na biyu, an yaktasira ala talqatin wahidatin liyastafida biha ar-raj'atu in nadima. Yayi mata saki ɗaya kadai, kar yayi biyu ko uku, saboda ya amfana da dawo da ita in yayi nadama. Dan ku gaskiya namiji yana iya yin nadama bayan ya sake mace. Kaga ya sake ta, ita tana haɗa kaya, sai ka je na to ki dan dakata mana, ke gaggawa son cikan kike yi ne? Kai, Allah ya sauke mutane ba kai fa ka sallame ta, kai ka ce ka sake ta, to ta haɗa kayan da za ta bi, ka zo ka tsaya kana ki dan dakata ina zuwa akwai saƙon da zan kawo. Ya ji ya mata cefane ya kawo, ya ce ta ɗan jira dai. Ya yi nadama ne. Ya tsaya ya lissafa sabon neman aure, wa zai je ya nema, ya za a yi neman mace a wannan zamani ba ƙaramin wahala ba ne wallahi, ka dace da matan kirki. Kuma dukansu haka suke, a cike suke da matsaloli wallahi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sheikh, yanzu wanda ya matarsa saki ɗaya tana shirin tafiya sai ya ce ta ɗan dakata ya kawo mata cefane. Za a lissafa wannan a ya dawo da ita?
Eh, a ba dawowa ba ne, ba dawowa ba ne, isani ne, alaman dai akwai yiwuwar zai dawo da ita kenan. Ai shi yasa shari'a ta ce su yi idda a cikin gidajensu.
Ai malam, in mata suna baka labari, wato zaka sha mamaki in gaya maka. Mutum shi zai saki matar, ta yi zuciya ta tafi, amma shi zai tafin kan malamai yana neman wata ƙofa da za a ce mai sakin bai yi ba, kuma shi ya sake ta. Kuna tare da ni? Abu na uku, an yi talattafa fil amri fi talaqi bi ita'iha ma tatamatta'u bihi liyanjabir al-faja. Wato yayi ludufi, ya tausasa a cikin lamarin saki, saboda ya bata abin da za ta amfana da shi, saboda ya ƙarfafa wato wannan mufaja'a da ya mata. Ba aune saki, duk matar da aka sake ta, malam, in dai ba ita ta nemi sakin tsakani da Allah ba, to tana canja fa yanayi, tana shiga wani yanayi marar daɗi. Faqad ruwiya an al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu annahu talaqa imra'atan wa ba'atha ilaiha bi 10,000 dirham. Ya sake mata, ya aiko mata dirhami 10,000. To kaga dai ba laifi, suna da kuɗi kenan kuma suna yin taimako. Sai matar take cewa mata'un qalil min habibin mufariq. Ba ku gane larabcin ba ko? Ai ba ku gane ba. Hassan ɗan gidan Aliyu ya sake matarsa, ya aika mata dirhami 10,000 tun a wancan lokacin, 10,000 fa. Ta karɓe, ta ce mata'un qalil, dan abun morewa kaɗan. Kaga wannan ya bayyana maka me halin matar, ta cancanci a sake ta ɗin dama. To amma sai ta ce me min habibin mufariq, daga masoyi da ya rabu da ni.
Assalamu alaikum. Ba wai renuwa ce ba.
Eh.
Ita tana kallon abin da ta rasa na masoyi bai kai wannan mutane ba in an gwada wannan wani abu ne da.
To eh, wannan wata fassara ne, za a iya mata lauya a fassara haka, amma za a iya cewa renawa ta yi. Eh, duka zai iya ɗauka mata'un qalil. Eh. An gane? Kuma zai iya ɗaukan wani abu ne da ya bata ba mai yawa ba, yanzu yanzu za ta kammala da shi ta rabu da shi, amma kuma ta rabu da me? Ai ta ƙarar da shi, amma kuma mafi girman shi ne rabuwa da habibin mufarik, masoyi da aka rabu da shi. Kuna gane ba ko? To wannan me yake nunawa? Kyautatawa idan mutum ya sake mace ya mata ihsani. An gane ko? Ya kyautata mata. Kuma ina ga zai fi sauƙin komo da ita yi, da ya ce ta dawo za ta tuno da ɗan alherin da ya mata. Arrabi, abu na biyar, na huɗu, Allah yufshi sirraha. To duk wanda ya sake mace kar ya je ya yaɗa sirrinta. A ba ai mara mutunci ce, ai kaza ne da ita, shi yasa ma. Kar ku manta duk mata da kuka sani suna da sirrinsu a tattare da su wanda ba sa so wani ya sani. Duk mata. To ba daidai ba ne namiji ya rabu da mace kuma ya zo yana yaɗa sirrinta, wannan ba ladabi a ciki. Ko ba komai uwar yayanka ne yayi, uwar yayanka ne, kuma kai mata san sirrinka. Wa fil hadisi sahihi fi afradi Muslim, inna min asharri nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah الرجل يفضي إلى المرأة وتفضي إليه ثم ينشر سرها. Muslim ya rawaito hadisin riwayar Abi Sa'id al-Khudri. Ba a so mutum ya kusanci mace ta kusance shi, yufdi ilaiha wa tufdi ilaihi, saduwa ne, sannan kuma su zo su rabu yana yada sirrinta. Yana cikin sharrin mutane. Wa ruya an ba'd salihin annahu arada talaqa imra'atihi fa qila lahu ma alladhi yuribuka minha. Wani ya so ya sake matarsa, sai aka ce me ya dame ka akanta? Fa qala al-aqilu la yahtiku sirran. Duk mai hankali baya yada sirri. Ka duba malam, ba ku gane ba karatun. Zai rabu da matarsa ne, sai aka ce me ya dame ka za ka rabu da ita? Bai iya sukanta ya faɗi laifinta ba. Mu'ummu ne sai an haɗa da ashare-ashare ma an kai tukun sai a yi bayanin ɗabi'anta. Me yasa za ka rabu da wance? Sai ce duk mai hankali baya yaɗa sirrin ɗan uwansa. Aka tambaye shi bai ƙara cewa komai ba. Kaga me yake nufi? Ba ta riƙe sirri. To shi kuma ba zai fasara biyu ne, Ba ta riƙe sirri, sannan kuma shi kuma mai hankali ne, ba zai yaɗa sirrinta ya faɗi mai take masa ba. Da kama wanka, ai mai hankali ba ya yaɗa sirrin mijinsa. Mace ce wacce take ba ta riƙe min sirri a kinaya. Ko kuma ni da kake tambaya na, ai mai hankali ne. Duk mai hankali ya zai zo ya yaɗa sirrin wani? Ina ruwanka dan na ce zan sake ta? Da haka yana daga cikin kuskuren da iyaye suke yi, sai a zo a ritsa miji a ce wai sai ya faɗi me a tsakaninsu, sai ya faɗi me take masa. To in ya ce al'aqilu la yahtiku sirran fa, ko ba komai ma sakin ai ba laifi, zai iya sakin in ya ga akwai wani uzuri ko wata damuwa. Kuma mata malam, wanda ya san lamarin mata suna da matsaloli da yawa da za a iya sakin su saboda shi.
Kuma matsalar ba za ta faɗu ba ma.
Wallahi wata bara ta faɗi ba. Da yawa wallahi wata bara ka iya faɗa ba, ko an ce ka faɗa kawai dai kawai ka bata, musamman kuma ko akwai yaya a tsakaninku, kawai shikenan ka bar magana. Ba ka ra'ayi kawai ba ka ra'ayi. Wance Allah ba ke zaman lafiya da wanda da ke aura, Allah kiyaye. Alhaji a yi haƙuri, a a a ba sai an bani haƙuri ba, ai ba wani abu ba ne, wani abu ne mai sauƙi. Me ya faru? A a ai ba sai kun ji ba, kawai dai da ana aure yanzu kuma babu. A yi mana haƙuri, a yi afuwa, a yi afuwa. Al'aqilu la yahtiku sirran. Saboda in ka gaya musu ɗin, wasu suna faɗa tabbas, kuma wasu suna matsantawa a faɗa ɗin. Wata kuma gaskiya a faɗan shine yafi a keta ta ɗin, a yi bayanin tsiyar ta dan shine zai sa a yi mata faɗa ta gyara. In ba haka ba wannan laifin da aka sake ta dan shi za ta iya zuwa ta daɗa tafka shi kuma duk a daɗa sakinta a wani gida. To amma ubanta shine zai mata faɗa. Falamma tallaqaha qila lahu lima tallaqtaha qala mali walamra'atin menene ghairi walimra'ati ghairi. Bayan ya sake ta aka zo aka daɗa tambayansa, kai me yasa dai ka rabu da ita? Yace to ni ina matar wani, matar wani ne fa yanzu. Abin da yake nufi wani za ta aura, to me na zuwa in je in faɗi wani abu mummuna akan matar da ba tawa ba. Wa hada kullu fi bayani ma ala zawji. Malamai akwai karatu. Alqismu sani, ismi na biyu a cikin wannan fasali, min adabil mu'ashara ma ala zawjati li zawjiha. Wannan kuma mata ya kamata ku riƙe ku koya musu a islamiyar ku. An Abi Umamata qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu law jaza li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha. Hadisin Tirmidhi, riwayar Abi Hurairah da Abu Dawuda, Allah musu rahama. Da ya halatta wani yayi wani sujjada, da na umarci mace ta yi sujjada wa mijinta. Li idami haqqiha alaiha, haqqihi alaiha, saboda tsabar girman haƙƙin miji akan mata. Wasu malamai suka ce wannan hadisin yana nuna mana nauyin haƙƙin miji akan mata ya fi na mace akan namiji. To akwai wani abu sama da sujjada? To an ce da sa a sa ta ta yi maka sujjada saboda bala'in girman haƙƙinka da yake kanta, ya kamata ta rinka maka sujjada. Amma abun mamaki, wai yanzu malam, mace wai macen wannan zamani ita ne za ta rubuto malamin addini tana tambaya wai a bata aya, a bata hadisi da ya ce wai mace ta rinka gaida mijinta da safe. Ban sani ko kun gane. Wace aya, wace hadisi ta ce sai na ce masa ina kwana da safe? Kurum ina kwana fa ya gagare su, ba za su faɗa. Hakkin kaga magana ce dunkulalliya. Girman hakkin mijinki a kanki ba ma magana gaisuwa ba, sujjada ya kamata ki masa. Amma an riga shi Allah kaɗai ake wa sujjada. To sai an yi wani bayani akan ta je ta gaishe shi? Wannan ba daidai ba ne. Matan 'yan boko kenan marasa addini da 'yan duniya namu ma jahilan su ma duk idansu ya buɗe yanzu. Kuna tare da ni?
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sheikh, ga wanda suke amfani da mafhumi wannan hadisin, in aka kalli mafhuminsa za a ce kenan tun da halak ne ka gaida wani, to lallai matarka ta gaishe ka, saboda sujjadar ma dan ba halak ce kai wa wani ba aka hana.
Nabi Umar. Tarai kuwa. Yau dama ai ba ma wani jayayya a ciki, ai kawai renin wayo ne, a tambaya ce ta gatsali ai. Har ma akwai wani magana yau hakkoki nawa mace ya kamata ta kula da shi akan mijinta. Shakiyanci ne kawai a karam kallon.
Da matan zamani, Allah ya sauke. Malam yake cewa wa fi hadha al-qism ahadith kathira tadullu ala ta'kid haqqi zawji ala zawjatihi wa huquqihi alaiha kathira suma, wa ahammuha amrani, biyu ne abubuwa: as-sitr was siyana. Lalle ta kiyaye sirri kuma ta kiyaye shine siyana, ta tsare gida. Abu na biyu alqana'a, wadatar zuci. Allah ya san halin mata malam, yan rena ko ne. Za ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka ƙara rayuwarka, ka yi ta yi, duk abin da ka ɗebo ka kawo, ka kawo. Wallahi malam, wani abu kaɗan zai shiga tsakaninku ta manta wannan abin da aka yi mata.
Musamman ita kaɗai ce.
Wallahi malam, yawancinsu haka suke ba. Me wai?
Musamman ita kaɗai ce.
Musamman in ita kaɗai ce. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Allah raba mu da wannan yanayi. Alqana'a, wadatar zuci. Wa ala hada kana nisa'u fi salaf. Du matan magabata suna da as-sitr was-siyana wal qana'a. As-sitr was-siyana wal qana'a. Wannan kadai ya isa kai wa mata lakca da wa'azi akan abin da ya kamata su rayu a cikin gidajensu. Dan matan magabata haka suke. Kana rajulu idza kharaja min manzilihi yaqulu lahu ahluhu, matan sa sai ce iyyaka wa kasbil haram, ka duba siyana, kar ka nemo mana haram. Matan ke faɗa. Fa inna nasbiru alal ju wa la nasbiru alal nar. Matan ke faɗawa mazajen, matan salaf kenan. Yanzu kunan an kawo min kes ɗin wata mata, ita take goge bindigar mijinta in zai tafi fashi, ta sa mata auduga da maiƙo ta goge ta sosai, ta yi sabis, ta rataya mai a kafaɗar, ce Allah ba da sa'a. Ƙwarai, kaga bambanci. Su ko na da cewa suke muna iya haƙuri da yunwa amma ba ma iya haƙuri akan wuta. Matan yanzu ko waye ma zai tambaye ka me sana'ar ka, me kake yi? Wace mata ce za ta tambaye ka wai ka nemo mata wai halal? Wace mata ce? Ba su da yawa wallahi, sai kaɗan a cikinsu. Na'am.
A ranar da aka yi zanga-zangar nan, ran da aka yi zanga-zanga ranar Alhamis, akwai wata motar lemo a Sabon Titi sai ta lalace.
Eh eh. Na'am.
Watan kafin ka ce menene, ni ina zaune a gida. Sai na cewa sai da na samu kiran biyu, amma da ƙyar na sha da guda 17.
Eh. Sai dai samu kiran 12 da ƙyar ya tsira da subhanallah.
Kiran biyu ya samu, da ƙyar ya sha da ƙwai 17. A nan, wallahi ta aka ina kwashe, ina kwashe, ina kwashe ta baki ɗaya motar lemo.
Wato Shek, wannan labarin da Malam Hafiz yake bayarwa.
Duka.
Ba wanda aka bari.
Wato Shek, maganar mace ake mai ƙana'a. A layin wasu da matar da mijin suka kwasa suna tare, ya kwaso ta kwaso.
Na'am. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma kaga idan sun kawo, duk wanda ya ɗiba ina zai kai? Gida. Ya kamata in ya kai ta ce fita da shi, kar ka kawo mana. Ko ita in ta kawo ikore ta. Ah to ai malam, aslan ma mijin da ma matarsa za ta fita yawon zanga-zanga ta sato wani abu, ai bai zama namiji ba ma, bai zama kawwan ba ma, bai zama ma kawwan ba. Dan ba na jin akwai da za ta ce bari in nemi izini zan fita zanga-zanga, fita kawai za su yi. To gaskiya idan mutum bai auri mace mai wadatar zuci ba, azabar farko kai za ka fara girba. Matsalar mutane yangansu da kyalkyalinsu da kwalliyarsu ta ƙarya ta banza shine yake ɗaukansu. Kuma yawa yawan 'yan mata da kuke gani ba fa haka suke ba a zahiri. Ina gaya muku wannan wallahi ƙwarai. Da yawa yawan su malam, akwai abubuwan da suke sawa a jikinsu ba haka suke ba, ba haka suke ba. Ko kwanan nan akwai wanda na haɗa shi da wata yarinya ɗaliba ce, ce ka je ku fafata, Allah ba da sa'a. Wallahi ce waye Na yadda da ita yarinyar nan, masha Allah. Ya ce, malam, wannan ai ba ita bace ai. Ya ce wallahi wanga wata da ka tura malam ba ita bace. Na ce kamar yaya? Na ce ita ce. Ya ce a ba malam, ni da ni bidiyo call da ita. Ashe mazan zamani masu wayo. Sai ya ce yaji yaki kimtsa bayan isha ya zamu bidiyo call. Ta manta da hotunan da ta tura masa malam. Cushe-cushe da makale-makale da shafe-shafe, ta canja kalarta. Shi yasa duk wanda za a tura masa hoto mace a hoto ya ganta yadda da ita, an gama da shi. Na gaya muku galibin wallahi ba su bane.
Malam, ko bidiyo ma. Ko bidiyo.
Allah? Ok, bidiyon ana shiga wani abu a ɗan gyaggyara ne?
A malam, akwai wani shago da muka je sayayya a nan Sabon Gari.
Filta?
A ba ma filin ba malam. Akwai abin da ke faruwa kamar abin da ka kawo yanzu na wannan bawan Allah.
Eh.
Wallahi da muka je shago ni na gane wa ido na. Akwai wani gajeren wanduna wannan da ake sayarwa na mata.
Eh.
Roba ce ciki, wasu abubuwa ne wanda mace ta sa shi ne duk ƙanƙanta ta zama babbar mace.
La ilaha.
Wato abun da kawai sai wanda ya gani gaskiya, amma abun ni na gani musamman a shagon ma.
Wato ka je ka kalla sosai.
Na gani.
To ai gwanda mu fahimta.
Wallahi malam na gani. A saboda ai abun a shagon yana sai da kaya ne irin na ƙananan kaya haka.
Saboda kai wa'azi.
To sai akwai shafin da kuma ya ware na waɗannan ababen suna gefe.
Eh.
To da muka gani muka tambaye shi wannan fa, sai ce ai yanzu abin da ake yayi kenan. Yan mata ko wanda suke sirara suke zuwa saya in suka sa shi ko suka sa tufafi su ɗauka kamar suna da yanayi na halittar jiki haka da sauransu.
La ilaha illallah.
Ƙwarai da gaske.
To ka gani, shi yasa dai kai malamin nan ya ce ai ba ita bace malam. Ya ce ba ita bace, ita ce. Ya ce sam.
Kaga wannan ko zahiri ka gani ba lallai ka gane ba in baka sa abun ba gaskiya.
Ƙwarai.
Tunda ta sa kaya ta sa komai ba za ka gane.
Ƙwarai, yawanci su sun ƙware akan canja kamar su. To Allah dai sauƙi. Kaga ta zama ha'ina kenan. Allah ya mana afuwa. Yace menene wa min alwajib alayha ko? A iyyaka fa inna nasbir ala ju wala nasbir ala an-nar. Wa min alwajib alaiha alla tufrida fi malihi, kada ta yi wuce gona da iri a dukiya ta sa. Fa in at'amat arridahu kana lahu mithlu ajrihi. Ka kula, in mace ta ciyar da abinci da yardar miji to yana da irin ladan ciyarwan exactly. Amma kun ga an ce mai an ridahu. Dole idan mace za ta ciyar maka da wani abu a gidanka, za ta yi kyautar abinci ko wani kaya a gidanka, dole ya zama an ridaka, a sanar da ita. Mun yi ta rikici da mata cewa za su rinka ɗaukan kayan mazajensu suna ciyar da iyayensu suna kaza. Na ce ai ba hakkin mijinki bane ya ciyar da mamanki. A ƙwarai kuwa, ba hakkin mijinki bane, ba hakki akan mijinki ne ya ciyar da ke, ya ciyar da uwar da ta haife ki ba. Kuma baya hakkin, ma'ana irin ka auri mace, uwarta tana cikin matsi, ka auri mace ubanta yana cikin matsi, ka auri mace 'ya'yan gidan suna cikin larura, to kai kuma kana da wadata misali, min babil ihsani za ka iya kyautatawa. Amma magana a tilasta maka sai ka yi, a'a, ka ciyar da ita, ka ciyar da uwarta, a'a, ciyar da ita dai ya zama dole a kanka, amma ɗaukan nauyin uwarta kuma ai yana kan 'ya'yanta ai. Kai ko ai ba ɗanta bane, mijin yatta ne. Ko da yake dai tajawuzan haka dan kyautatawa ana cewa ita ma uwa ne, amma shi abin da nake nufi, shari'a ba za ta kama ka a yi maka azab ba don saboda baka ciyar da uwar matarka ko uban matarka ba. Ku gane wannan fahimta ce, yana da kyau. Eh.
Sharri ne dai haƙƙi iyali ya ƙwace a matsayin ya yi mun algasabu, ya ƙwace wani haƙƙi da yake bin sa har kiyama zai iya bin sa. Shi kuma wannan an amince mata dama a gidan asalan.
Khiyana ce.
Tana da aminci a wannan gidan, sai ta ɗauki wani abu ta shi hukuncin wannan ba za ta ɗauko hukunci a ce kamar na wancan wanda ya ƙwace ba.
Eh.
Tunda akwai amintuwa da ita, sai kuma ta ba ta saba da
Kenan wizir ɗin da za a bata akan tasarruf bi malil zawji bi ghairi iznihi ne.
shi ne magana.
Shi barawo wizir ɗinsa akan a tasarruf bi ghairi izni ne ko kuma ne akan al-ghasb was sariqa ne?
Na ƙwace ne
Wato abin da zan ce malam kafin A wannan fuskar
Shi abin da Ibn Qudama ya faɗa gashi, ba izini, kuma ya ce da lada.
Ba izini. Ba izini.
Sai ɓarawo ya zo ya ɗebi kayanka sai ya je maka sadaka, akwai lada?
Kaga me yasa ba za ka iya
Yawwa, ita saboda tana da aminci ta ɗauki wannan abu.
Ba haƙƙin wani
iya ba da wannan
A'a, kun san yadda za ku iya ba da amsa? Za ka iya magana Malam Hafiz a fili take ai. Za ka iya ba wa wannan matar hukunci ɗaya da ɓarawo?
Domin a ɓarinta ne daban, a ɓarin miji ne duk iri ɗaya ne.
Dama a ɓarin ta ita da ɓarawo ba ɗaya suke ba hukuncinsa,
Ba ɗaya.
To shi kenan kenan eh.
amma a ɓarin mijin an ba da sadakar kayansa ba da
Ok, na gane, to na fahimta.
Duk iri ɗaya ne.
To na gane, to na gane, na gane. An ba da sadakar kayansa bi gairi izinihi.
A tasarruf fi malihi
Bi gairi iznihi. Ɓarawo ma haka ne ko tasarrafa fi malihi.
bi ghairi
To amma kar ku manta ita almar'a ai yajuzu laha tasarrufu fi mali zawjiha.
Bi ghairi iznihi.
A'a. A'a.
Ai shi ne dai shi.
Na'am? Ban ji ba.
Gamewa gaba ɗaya haka ne, ai akwai tasarrufi da aka bata wannan.
To amma ɓarawo fa. Yawwa, to wannan shine abin da za ku lura.
Idan mutum baya sadaka,
Ni ina ganin Ibnu Qudama abin da ya lura kamar mutum ne da yake akwai amanar yadda zai iya yiwa ya yadda.
Yawwa.
Kai ai gaya masa kawai za a yi. Ta yi tasarrufi a dukiyarsa ba tare da shawara ba, to ba laifi tunda tana ƙarƙashinsa kuma jaza laha tasarrufi mali fil ma'rufa, to zai samu lada. To amma ɓarawo fa?
Akwai assalamu alaikum mala, akwai a barawo.
Shek, assalamu alaikum.
Eh?
Akwai sadaka, akwai samun lada a barawo. Ai hadisin da ya magana akan in mutum ya shuko bishiya ko wani abu. Ya yi magana akan tsuntsu ne to masu kasa min ko sadaka shi ma. Ko sata aka yi a wannan gonar, wannan abun nasa za a da sadaka. Wannan hadisi ne.
Gona daban, ba
Kayansa ne aka ɗauka. Ana magana ne ai an mai sata.
ba ɗaya ba ne malam.
Annabi misalta fa ya ce abun da aka sata sadaka za a bashi.
Eh.
Yawwa, ba ɗaya ba ne malam Sa'id.
Ba ɗaya ba ne ba ma.
Ba ɗaya ba ne. Shi wannan ana magana ne ka ƙwata ka bayar sadaka, wancan aikin sadakar da kai za a
ina zahiriya take?
Eh.
ba shi za a baka ladan sadakar da ɓarawo yayi da dukiyarka.
Ina zahiriya?
Shi wannan hadisin yana magana ne kai da shi satar kawai da aka yi maka.
Eh, na gane wannan.
Kuma zuwa yayi ya gani a gona yayi sha'awa buƙata ta sa ya ɗauka, kuma babu hirzi.
Eh. Eh.
Ka gane, ba hirzi, a buɗe guri yake.
Ba za a yanke mana hannu ba ya kama shi.
Ba za a yanke masa hannu ba an kama shi, gaskiya ne.
Amma wannan kuma da ya kwashe kayan
Kai ma dai faƙihi ne na lura wato. Sai dai akwai kaucewa.
Sai
A malam, ai ya kalla an ce sata, ai sata bai yiwa sata sai ya zama a sata.
Na'am? Ban ji ba.
Wataƙila sai da ya cutar da kai ya ƙwaci wannan abu ya je ya sadaka.
Eh, je sadaka, eh.
Ya je ya sadaka da shi. Kaga babu
Kai dai kana da ra'ayin dai bai da lada. Ba lada.
Eh, ina ra'ayin bai.
Ma'ana ba za mutum bai zai samu lada ba saboda ba da niyyarsa ba ne,
Sabida ba da niyyarsa ba.
ba da kuma amincinsa ba.
Za a yi hukunci amma ba kan hukuncin ba. Wato shi abin da nake so
Bari ma Sa'idu ya gama. Me? Na'am.
Yawa malam. Dama zan dawo kan maganar malam da zai kawo ne cewa akwai bambanci in mutum ya ɗauki abu inda aka aminta ya shiga da wanda kuma ya shiga ya ɗauki abu inda ba aminta ya shiga ba.
Yawwa.
Dama ai sata shine ka ɗauki abun da ba a yarda ka zo wurin ka ɗauka ba. Ka shiga wannan wuri.
Eh, ba aminci, ba
Yawa ba yawwa, amma in ka ɗauki abu inda dama an yarda ka shiga, ha'inci sunansa. A shari'ance misali, tunda akwai bambanci wannan.
Eh, eh, haka.
Tunda ku haka ne, in har matar ta ɗauki wannan abun kamar yadda faɗa misali ɗazu cewa ba sata ta yi ba. Ma'ana dai ha'inci ne mijinta ta kai ta mai sadaka.
Na'am. Na'am.
Za a ba shi ladansa.
Eh, dama haka shine Ibnu Qudama ya faɗa. To ai mu daman cewa muka yi za mu iya fahimta wannan hukuncin akan ɓarawo, shine ƴan uwa suke ce ma a'a, kai kuma kana cewa eh, ka sauka dai kenan akan ra'ayinka.
In ya tako ya gina masallaci.
Wato shi
Wa yanbaghi liwalidayha ta'dibuha qabla naqliha ila az-zawj lita'rifa adab al-ishrati.
Na.
Wannan yana kan iyaye, yana kan miji, okay, yana kan iyaye su ladabtar da 'yarsu kafin su ɗauke ta su kai ta gidan miji. To kaga yanzu wannan adabul ishra, A shari'a ya mace budurwa sai an ladabtar da ita, an koya mata yaya ake zaman aure, yaya hakkin miji, yaya kaza. To mu yanzu kaga matsalar 'yan gatan cikinmu Ingila ake kai ta.
Ƙwarai kuwa.
Ta je Ingila, ta je Faransa, ta je Germany, ta je jami'a, ta je ta yi karatu, ta koyo boko da rashin kunya. Sai a zo a ce a ai ya dace, yarinya ce gangariya daga Ingila ta gama karatu aka kawo masa ita. Haka za a ɗauko ta, uwarta ma ba ta da ladabin auren, ka kula fa, uwarta ba ta da ladabin aure ga uban, ba ta ma san shi ba, ba ta san hanyar makaranta ba. Haka za a tukuikuyo maka ita a kawo maka, kuma irin ta kafi so, irin ta kafi sha'awa, a kawo maka ita gida. Ba ta da bambanci da aka macijin da aka kulle maka shi a buhu aka kawo maka, ya zo ita cizon ka. Amma fa dole yana da kyau kuma, kyan halitta dai akwai. So yawancin abin da mazaje suke fama da shi a wajen matansu, ba tarbiya, ba ladabi. Mace ta buɗe baki ta zagi mijinta, ce kai ɗin banza, ɗan iska, in ka isa ka sake ni, zama da kai larura, zama da kai asara, asararre. Duk wannan malam na yi kes ɗin da mata sun gaya wa mazansu haka, amma namijin zai ce akan kallahu a sulhunta, a yi ƙoƙari a sulhunta, ba matsala, ko kuka ce a yi haƙuri, annabi sarki. Wallahi wallahi tallahi malam, wallahi. Ah, to ya za ka yi?
Gaskiya.
Wala wani lokacin aka zo kana wani sulhun, kai da kake malami ne mai sulhun, kai da za ka sanya yawan ruwan wani lokacin wutar ruwa, wala za ka ji kamar duka za ka yi malam. Amma sai ka ga kai ɗin ranka ya fi ɓaci sama da mijin. To ka lura wallahi, duk lokacin da ka zo yi wa namiji sulhu da matarsa, sai ka lura girman laifin da kake ganin matar ta yi, shi bai ma ɗauke shi wani abu ba. To ko ka raba su, sai ya dawo ya neme ta. Ka haɗa masa kayansa kawai, ka ce ɗebi kayan ka je ku yi ta haƙuri. Wani fa cutarsa ake, zaluntarsa ake yi, ya maƙale, aka samu aka na harhaɗa, ya ce malam godiya nake, godiya nake malam, godiya nake, in ta sake zan daɗa dama da ita. Na ce a'a, ai kuma ba. Na ce ya kai kare a rayuwata, kullum ta je ta maka lalata, ka ɗauko min ita ka kawo min ita. A'a, ai mun gama, mun gama, kawai ka tafi, ka je kar ta sake, ni ba na so a sake dawowa. Wai a'a, in dirar da sake zai dawo da ita. A'a, ina. Ya sani jaraba ce, ai jaraba ce. Na'am, rahimahullah. Eh. Eh. Ƙwarai. Allah sarki. Ƙwarai kuwa. Eh, kafin wannan lokacin. To yaya ka gani wannan lokacin ne? Gaskiya ne. Ai maza kai dai Allah sauƙi. Wani wahalalle ne, Allah ya ɗora mai wahala. Me kace Malam Sulaiman?
Akwai wani dattijo ita matar wanta ne abokan tana ta raba da ita.
Na'am.
Sai wannan ta ce mun ta zo mu je da Allah mu gyara yarinyar nan.
Wani ne wake ka je ka masa aiki kenan.
Eh, wai a mata faɗa.
To naji.
Tun daga ƙofar gidan dattijon ya ce ku bi ta a hankali.
In ji waye?
In ji shi mijin nata.
To ku bi ta hankali.
Sai ce ina jin daɗin zama da ita, ku dai yi mata nasiha a hankali.
Kawai daga nan ka gane ai. Wani fasawa ya yi mijin ya ce ka sake ta, ka rabu da ita, wannan banzar mata ba ta da kirki. Bayan sun rabu zuwa ya ce malamin nan ba ƙaramar cuta ta yi ba.
Malam.
Ma'ana ya sa shi Ya sake matarsa bai da niyyar ya sake ta.
Malam, ni hands free aka yi mun.
Dole ka je kai zage-zage, matar tana jin ka ko?
Wallahi irin ta ƙi zama lafiya ne, sai ya samu dama zai aure. To shine sai ta da duk ta kakkama ɗakunan gaba ɗaya inda ba inda za a sa.
Eh. Ka ji dan Allah.
Sai na zo ya za a yi, tunda ta yi ma yaji, sai da ni ana gobe ɗaurin auren ta dawo don ta ɓata wancan auren. Sai na ce ka san ya za a yi, in tana jin Larabci to ka rubuta da Turanci ki tafi gida, amma ba saki nake nufi ba. In kuma ka lura 'yar boko ce ka rubuta da Arabiya kawai.
Eh.
Sai ya mata hands free. Sai take cewa Allah Malam Yusuf ne ya ce a sake ta, tana ji.
Inna Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu ka duba malam, yanzu wannan daidai ne?
Wallahi hands free ya yi mata.
Ya kira ka yana neman shawara akan matarsa, ya danna maka handsfree don wulakanci. Dole dai ku dai kula dai, duka irin wannan kisas ana kawo muku su ne, wallahi sai kun kula. Idan ba ka da fiƙiwa akan wani abun, a ƙoƙarin neman gyara
Wallahi kuma mai da'awa wallahi.
sai a samu mushkila. A sosai ma. Wala ya ce bari mu samu gurin tsayawa saboda batir ɗinmu ya ƙare, lokaci ga dare. La ina ne za mu ce wayan baghi lil mar'ati an takuna, haka ne ai ko? An takuna qa'idatun fi baitiha. Ibn Qudama ya ce ya kamata mace ta zama tana zama a gida. Malam, asalin mace ta zauna a gida, ba wai ta je aiki ba ne.
Gida.
Wa qarna fi buyutikunna, wannan shine asali, ku rinka gaya musu. Eh, ba wai haramun ne su je aiki ba, amma al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, shine an takuna qa'idatun fi baitiha. Asalin mace musulma ya zama tana gida. Ana cutar da ku, an zaunar da ku a gida, sun tafi aiki, ko kuna zaune, ya je kasuwa, ke kina zaune, ya yi kaza, ke kina, wannan wace irin cutarwa ne? Addinin Musulunci ya mai da ku bayi ne, aikin banza, aikin wofi, ki fita ki je ki kaza, ki kaza. Abin da suke gaya musu kenan. Kuma fa kar ka yi mamakin wani lokacin wani mai addini ne ko da yawa zai saki layi ya rinka gaya musu wani abu. Al'aslu an takuna qa'idatun fi lazimatun li maghzaliha, kaji ta zauna a gidanta inda za ta yi wa mijinta hidima. Li maghzaliha ne, ba maghaziliha ba ne, daga ghazal ne ai. Ta maganganu masu daɗi wa mijinta da farantawa da hidima. Qalilatul kalami li jiraniha. Ka ji fa malam, ni ban ga dalilin da za a zo a zargi mutum wai dan ya hana matarsa alaƙa da makota, a takura masa a ce sai ya bar matarsa ta zama munbasita, ko ina tana shiga ba. Hada khatar wallahi, khatar wallahi, khatar jiddan. Na'am, ƙwarai kuwa. Ka ji cewa ta zama mai wannan Ibnu Qudama, dan Allah ku duba shekarunsa, ku duba wannan zamani, ya zama mai ƙarancin magana wa makota. Wani ce aikin banza, ana da awar addini, an zo an raba mata da yan uwa, matansa ba sa alaka. Ke yanzu hajiya haka addinin ya koya muku? Mai gidanku baya bari ku je kaza, ku je kaza. Wai ko ina aka gayyaci mace wai sai ta je. To ina maganar wannan qalilatul kalami li jirani ha? Ha? Kar ta yi zance da yawa ga makota, kaɗan kaɗan. Kasiratul inqibati fi hali ghaibati zawjiha, mai yawan kamewa lokacin da mijinta baya nan. Tahfazuhu ghaiban wa hadiran, ta kiyaye mijinta ko baya nan ko yana nan. Wa tatlubu musarratahu fi jami'il ahwali, ta neman farin cikinsa a duk halaye gaba ɗaya. Wala takhunuhu fi nafsiha wala fi malihi, kar ta ha'ince shi a karan kanta, ta ba da mutuncin kanta ga wani ko kuma akan dukiya ta sace mai kuɗi ko ta cuce shi ko ta haɗa baki da 'yan uwanta a zalunce shi. Akwai matar da ta haɗa baki da ƙannanta, duk gidajen mai gidanta malam duk suka je suka sayar. An raba gadonsa kafin ya mutu kenan. Da ƙannanta wayayyu sai ta ɗebo takardun gida sai a je a sayar, sai a kawo mata kuɗi, shi kuma ya yarda da ita.
Bai san matan wannan zamani sai kana inƙibadi a hankali a hankali kana kula. Ba a sake musu abubuwa kai tsaye. Wani lokacin mutum mai kirki ne, amma wani zai ziga ta. A zo a tafka maka barnar da daga ba za ta ce, "Ah, wallahi ban gane ba, ni ban fahimta ba, ni na ga yana cikin wahala ne." Kuma cewa yana bashi aro. Zai iya zuwa ya ce a bashi 100,000 a cikin kuɗinka, 200,000, a bashi aro jingina wuri kaza ɗinka, ta ɗauka ta bashi. A ganinta zai je ya yi ya dawo da shi, sai daga baya an cuce ka a maka bayani. Ku kula fa. Wa tadlumu masarratahu fi jami'il ahwali, wala takunu fi nafsiha wala fi malihi, wala tuta firashahu man yakrahu, kar ta kawo wani shimfiɗansa wanda baya so. Wala ta'zan fi baitihi illa bi izni, kar ta yi izini da kowa ya zo gidan mijinta sai da yadda, kuma ko da ɗan uwanta ne uwa ɗaya uba ɗaya. Kowaye, kar ka bari a gidanka ka ga wani ba da izininka ba, kowaye a sanar da kai wane fa yana zuwa, wane zai zo gidan nan. Ba rayuwa ce ta gargajiya da jahiliya ba. Waltakun himmatuha salahu shaniha wa tadbiri baitiha. Ka ji fa, mata kirki shine ya zama himmata gyara gidanta, tadbir baitiha kenan, salahu shaniha gyara kan kanta. In ka samu mace mai kula ta gyara kanta kuma ta gyara gidanta, baka da matsala. Amma haka suke? A'a. Qa'imatun bi khidmati dari fi kulli ma amkanaha, mai tsayuwa akan hidimar gida. A'a, ashe mata ana sa su aiki a gida, ashe mata suna hidimar gida. Wa zai yi? In zo in kama miki gidan dubu kaza ko in gina miki gidan miliyan kaza, dan renin hankali a ce wai sai na je na nemo wanda zai share miki gidan. To ni fa da na zo na gina miki gidan, malam ka san in mace ta samu guri, na rantse da Allah shara ba za ta yi ba. A Alhaji, wannan aikin ina, a nemo masu yi shara, mofin ɗin falo, kada kujeru, wanke banɗakinka. In mace ta rena ka ba za ta yi ba. Ka kashe mata miliyoyin kuɗi, rayuwarka gaba ɗaya ta ƙare ka mata hidima. Ta gyara abin da ka kawo mata ba za ta gyara ba. Ana jiran sai ka daɗa ɗauko wani shi zai kula da wannan. Ka kasa gane me suke so matan nan. Ba sa yin wanki da kansu, ballantana guga. Ba sa tsaftace gidajensu sai almajirai, sai 'yan aiki. Ba sa abinci da kansu sai dai ayi. In aka rena ka, ta kawo maka abinci ma ba za ta kawo ba, sai a tura yarka budurwa, ita za ta rinka sabis ɗinka. Je ki zuba babanki abinci, je ki ɗauko, ya gama ci. Haka wani ya gaya mu, ya ce malam, renin da take mu ya isa. Ya ce haka zan dawo gidan nan niki-niki, wai ni wai annabi ya ce a kyautata wa iyali. Ledodi, leda ba, lemu, ayaba, nan naman kaza, na je abbatuwa na tsaya wajen masu nama a bakin titi na lodo na. Ya ce wallahi in na shigo in ƙari shi sallama ta, ya ce wallahi matan nan tana kallon TV, ko tashi ta waiwayo ta ce gani na dawo, wala ba tashi ba. In ta mutunta ni sai ta tura yara, babanku ya dawo, babanku ya dawo. Ta ce, ya ce haka nake ta fama, in ji ta tuntube da yara da yan ƙanana masu rarrafe, su kam dole su zo riɓi-riɓi, amma ita ba za ta yi ba. Ba tarbiyya. Ya ce in ya zo ya dawo tana zama inda take, haka zai zauna ya gama danne-dannen wayansa can, sai ga an kawo masa abincinsa, amma ita tana ina, tana kallo, tana kallo wani series, ba ta so a gama, ba ta nan, ba za ta tasu ba. Qa'imatun bi khidmati dari fi kulli ma amkanaha, walakin muqaddimatun li haqqi zawjiha. Da Allah ka ji malam, muqaddimatun li haqqi zawjiha ala haqqiha ala nafsiha. Matar kirki ita ce mai gabatar da hakkin mijinta kafin hakkin kanta ita kai, wa haqqu jami'i aqaribiha, da hakkin dukkan danginta. Wato interest ɗin miji shine sama. Ya kamata wannan fefar mutum ya photocopy ta ya liƙe ta a falon gidansa. Wallahi da la'a to malam ga mutane suna rubuta saki su tafi, ba zai iya bayani ba. Ai kaga gwanda ya liƙe wannan ya yi photocopy, in ta ce wannan menene, ka ce bari in miki sharhi da bayani.
Allah ya saka Ibn Qudama. Anan za mu dakata insha Allah, za mu tashi adabul kasbi wal mu'ashara. Na'am malam.